A lalle wannan yara ba ku da ɗa'a kuma kun yi ganganci. Yanzu babban mutum irin wannan kamar Barau Maliya Jibrin, shi za ku fito kuna cewa ɗan ta'adda yana da hannu a ta'addanci? Kun san irin kalaman da kuke yi kuwa? Wai me ke damun ku ne 'yan arewa? Dan Allah, kun taɓa ganin 'yan kudu sun kafa ko da kansila nasu suna ci mai mutunci haka a media? Sai mu 'yan arewa, Allah ya girmama mu, ya karrama mu daga Kano. Allah ya ɗauki babban mutum irin wannan ya ba shi mataimakin ainihin speaker na ƙasa, mataimaki na majalisar dattijai na ƙasa, ya bashi mataimakin Akpabio, ya zama shine mataimaki, in ba Akpabio shine shugaba. Amma ku fito kuna ce mai ɗan ta'adda Barau Maliya Jibrin. Saboda Allah, kun yi adalci? Me yasa ba ku da tunani ne? To wallahi tallahi kun jefa kanku cikin masifa, kun jefa kanku cikin bala'i, domin wannan kalma da kuka faɗa ba za ta iya fitar da ku ba a gaban alƙali, ba za ta iya fitar da ku ba a gaban DSS, har a wurin Allah ma wannan kalma da kuka faɗa ta ta'addanci ba za ta taɓa fitar da ku ba. Ko kun taɓa ji, ko a tarihi kun taɓa ji an ce Barau Maliya Jibrin yana da hannu akan abin da ya shafi wani harkar ta'addanci? Mutumin da ni ban taɓa ji a rayuwar shi ko da wani wanda ya mai laifi ya taɓa sawa a riƙe shi ba, ballantana kuma ta'addanci. Kusan ta'addanci kuwa? Ta'addanci fa shine banditry fa, shine kidnapping fa, ta'addanci fa shine Boko Haramun fa, ta'addanci fa shine fa Lakurawa masu kama mutane da sunan addini fa, 'yan Ansaru. Wannan fa shine ta'addanci. Ku ce wai Barau Maliya Jibrin yana da hannu a cikin ta'addanci, wannan ƙarya ne. Duk ɗan siyasan da ya sa ku kuka yi wannan ya jefa ku cikin masifa. Ko muna kira ga shugaba Barau Maliya Jibrin, kada a yafe ma wa'innan, sun aikata zunubi mai girma, a hukunta su domin ya zama izina, ya zama ibra da na gaba, kar su ƙara aikata irin wannan mummunan laifin. Kun san darajar wannan bawan Allah a duniya kuwa? Kun san mutuncin wannan bawan Allah Barau Maliya Jibrin a duniya? Mu ne 'yan arewa masu wulaƙanta shugabanninmu. Mutum mai girma, mai daraja, mai kyauta, saboda tsabayen kyautarsa ake ce mai Maliya. Baka taɓa haɗuwa da shi ba, shi da yake da siffa daga cikin siffofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sifatul ada'i, siffa ta kyauta, as-sakiyu, mai yawan kyauta. Amma shine za ku kalla ku ce mai ɗan ta'adda yana da hannu da ta'addanci. To billahi allazi la ilaha illa in gaya muku, ko Barau Maliya Jibrin ya yafe muku, ni ba zan yafe muku ba. Eh, ni sarkin yaƙin Ibrahim Kabiru Masari, sarkin yaƙin Sharif Mahmud Zangon Bare Bari, sarkin yaƙin Bola Ahmed Tinubu, sarkin yaƙin ainihin Barau Maliya Jibrin, billahi allazi la ilaha illa huwa, kuma sarkin yaƙin Matawallen Maradun, ba zan taɓa ƙyale ku ba akan wannan laifi da kuka aikata. Zan ɗauki mummunan mataki akan ku, ni Imam Mujtaba Mai Ɓarota. Eh, a diflomasiyya ta duniya, matsayina na ɗan human right, zan kai ku ƙara. Kun ci mutuncin ɗan adam, kun keta mutuncin shugaba, kun yi ma shugaba ƙazafi, kun zalunce shi, kun ɓata mai suna. To ko da ya fi muku, ni ku saurari sammaci daga gare ni, ba zan yafe ba, sai na kai ku ƙara. Don Barau Maliya Jibrin yana daga cikin dattijai na arewa masu mutunci wanda duniya take girmama dignity nasa, duniya take girmama mutuncinsa da darajarsa. Mutumin Allah, mutumin kirki. Wannan kujerar da yake kai, an gaya muku ana ba mutumin banza ne? Mutumin banza zai hau wannan kujerar? Amma ku fito ga kunan liɗari ɗan mata, ya kamata kuna ɗakin mazajen ku, ana amfani da ku wurin wulaƙanta shugabanni. To wallahi za mu yi maganin ku, ba za mu ƙyale ku ba. Eh, wallahi ba za mu ƙyale ku ba. Sannan yanzu zan sa yara na aƙalla mutum 50 su fito su yi muku raddi. Eh, aƙalla yara na 'yan midiya mutum 50 zan sa su fito su yi muku raddi. Eh, su muku raddi yadda ya dace da abin da kuka aikata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.